Sorry, Aliyu yana so.
Bari. Eh, bara ka gama ne haka?
A wacin da ka zo na ji kana ta magana.
To, bismillah.
Shirya, shirya, shirya.
Bismillah.
Ka zo.
Kai na zaka tsaya.
Wallahi kuma. Yan sanda bakon shara an shirya ma ajo a wannan gidan na Bambarewa, kuma sabo kai ne na farko da aka fara yi wa ajo. Me aka yi cewa?
A ina gode ma wannan gidan wannan dambe Ɓamɓarewa kenan, sannan ina gode masu na daga su.
Yakan ce wai kai ne a nan gidan ka fara ma dan kafin kai suna a duniya gaba ɗaya.
Kwarai, tun ina ƙarami na tashi ina wasa a nan wajen. Tun ina ƙarami a nan na tashi ina wasa.
Wannan na nufin kenan ba za ka taɓa manta da
Ina ba zan taɓa manta da ba, ko ina ba zan taɓa manta da ba. Ko ni da kaina zan ba da labari kaza, ai ni kaza a
Bago, yanzu kana ɗaya daga cikin shahararrun 'yan damba da ake ji da su a Najeriya gaba ɗaya, hatta kai ana sa muku mota wasa guda ɗaya. Ka gamsu da irin wannan da ake sa muku mota damba ɗaya?
Gamsuwa ma, ga gamsuwa ma sosai ma, gamsuwan ba ɗaya ba, ga gamsuwa ma duk na gamsu. Na gamsu sosai ma don saboda an sa mana ci gaba, muna samu mutum har shi ma ya samu ya je ya tallafa.
Wasu na cewa tuni damban ma ya fara saboda yanzu an fara sa kuna abota, musamman da kai da Garkuwan Cindo kun zama abota, an ce za ku daina damban.
Ƙaryar banza ce, ba wani abu kawai in an zo cikin an yi magana shi kenan an gama, amma an fita ina ruwa da shi ba da gidan damben bai na zama da shi. Wani ɗan Keffi ne, gari ma ba ɗaya muke ba. Ni ina nan, su suna Keffi. Ta ina za mu zama abokai? Kawai sana'a ce aka zama.
Wasu suna ganin iyayen gida ne suke so su haɗa ku, ku daina dambe a tsakanin ku.
Ai wannan ba zai yiwu ba, ai. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya za mu yi daidai?
So yanzu ga muna 2020, me kake fata a wannan shekara har ka ta damben gargajiya?
Gaskiya a wannan shekara, a wannan wasa kuma, ina fata in yi wannan wasa lafiya, an gama shi lafiya. A cikin wannan shekarar da muka shiga. Yadda ta shigo lafiya, ta ƙare lafiya, an gama wasa na lafiya.
Kawo yanzu akwai wani ɗan dambe da yake ranka?
Ina babu shi. Ni ai ba wanda ke raina. Babu shi. Menene ban ba? Dukkan aƙalla yanzu shekaru na za su kai 24. Me zai dame ni gaskiya? Ba abin da zai dame ni. Ban wani cewa wani ɗan dambe da zai buge ni ya sa wani riƙe shi a raina. Babu shi gaskiya.
Kamar Ladi ta Kamar Ladi da ta wuce ba, kai da Ebola.
Taɓa tunanin ni zan kai haka ba. A ba komai wannan. Mutuwan dambe ne kuma ana cin amana, amma ba komai wannan.
Ka ce cin amana, me kake nufi?
A da wanda ka yarda da shi ne ya je kuma ya yaudare ka. Cin amana.
Yanzu wannan damben da kake, akwai wanda ka sa hanya zai gaje ka?
Sosai ma, mun ma saba tare da shi. Ya zo ya yaudare ni kuma.
Yanzu akwai wanda kake sa ran zai gaje ka, ya zama na cewa ko ba kai kana da magaji?
Akwai mana.
Wane ne shi?
Ina da Garkuwa. Shi kuma hagu da dama ne, kowacce yana yi. Zai dambe da dama, zai dambe da hagu. Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda ke.
Kayan yaƙin ka ba kana taimaka mai ko kuma?
A double ma, ai double taimako ma ina mai. Ni shi ba ma ana yake zama ba, yana zama ɓangaren can wajen Sokoto ne, Zamfara haka. Nan wajajen yake zama.
A can yake ma yaƙi kenan.
Can yake ma yaƙi.
Yanzu wani hanyoyi za kake ganin za a ba a gyara damben gargajiya a Najeriya?
To, a dai ringa biyayya, ba a ga dambe ya ci gaba. Duk abin da mun so muke ma gwamnati ta jawo wannan wasan, amma mu ma mu samu mu ringa ci gaba a cikin wannan wasan.
In an yi wa gwamnati magana ta ce yawancin ku shaye-shaye kuke, shi yasa ba ta
Eh, to ai shi ne na ce a rinka biyayya. Ana biyayya, ai da haka ma ba ta yi ba. A rinka biyayya.
To godiya muke babu.